Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda su biyun suka kama shi suka fita suka sa a boot ɗin motar tata. Sannan suka jira mai gadin gidan ya dawo daga aiken da suka yi masa na katin waya. Suri ta ja motar suka yi gaba, ba su tsaya a ko'ina ba sai cikin gidan na tsafin nasu. Ɗaya daga cikin gardawan da ke aiki a gidan ya sunkuci Alhaji Muftahu. Ya yi ciki, su ma suka shige. Kamar farkon zuwansu yau ma haka tsarin yake. Dan tana daga cikin waɗanda suka bi layi, Shajini ya dinga ƙwala wata iriyar dariya mara daɗi. Sannan ya dinga kiran sunansa har sau uku, firgigit ya farka yana waige-waige. Ya gama firgita da ganin halittun nan. Shajini ya ce, "Sannunka da isowa Alhaji Muftahu. Barka da isowa wannan ƙungiya, ina maka albishir na ‘yarka Nafisa ta ban jininka." Jikinsa na rawa ya ce, "Ƙarya kuke maƙiya Allah, ‘yata ba ɓatacciya ba ce ba. Na tabbata ba za ta iya aikata wannan ƙazantaccen abun ba. Ku dai ku ce kun ɗauko ni ne saboda wata manufarku." Shajini ya ƙara ɓaɓɓakewa da dariya kamin ya nuna Nafi. Ta fito jiki a sanyaye, Dadi ya kalle ta cikin firgici. Ya fara tuno abin da ya faru a baya. Wata gigitacciyar ƙara ya sa ya ce, "Ashe daman ana haka? Ashe daman akwai wanda zai iya aikata ma iyayensa irin wannan?" Lallai rayuwarsa ba ta da wani amfani, ko da ba su kashe shi ba ya san baƙin ciki ma kawai ba zai bar shi ba. Baƙin ciki ma ba zai bar shi ba, tunda ya ga irin wannan baƙar ranar. Shajini ya dafa kan Nafi ya ce, "Aljani Lummun Gyazo ya yarda da ke kuma ya ‘yanta ki, ya ba ki dukiya ki ja ta, ki juya ta son ranki." Sannan ya nufi gun Dadi ya watsa masa wasu ruwa. A take ya faɗa a wajen ya lulluɓe shi da wani farin ƙyalle. Ya ɗauke shi ya ɗaura shi saman wannan tukunyar da ke gabansa. Minti 30 sannan ya sauko da shi. Babu abin da ya canza a jikinsa illa fatar jikinsa da ta yi fari fat. Shajini ya sa wata ƙwarya ya kwarfo jini a cikinta. Ya dinga ba su ɗaya bayan ɗaya har ya zo kan Nafi ta sha. Sannan ya sa ta wanke fuskarta da shi. Ji ta yi tamkar an cire mata imani da tausayi a lokaci guda. Ji take za ta iya aikata komai. Sai da kowa ya gama sha sannan Shajini ya ce, "Na sha jinin babanki Nafi. Gawarsa shi ne rijiyar kuɗinki." Ya ce duk lokacin da kike buƙatar jini sunansa kawai za ki kira, amma duk lokacin da nake buƙatar jinin mutum kika ƙi kawo mana, to jininki zan shanye. Ta amsa da na amince. Suri ta ce to amma Shajini muna so a rufe mana bakin jama'a. Kar wanda ya tambayi ta yaya ya mutu. Sannan in an rufe shi, a sa mana alamar da idan an rufe shi za mu gane idan mun je ƙwaƙulo shi. Shajini ya wata irin dariya ya ce, yadda bakin gawar nan ya rufe haka har abada babu wani mai magana akan ta yaya ya mutu. Kuma zan sa muku jan ƙyalle a bakin kabarinsa. Duk kabarin da kuka gani da jan ƙyalle to a nan aka binne sa. Suka yi godiya sannan aka sa musu gawar a boot ɗin mota kowa ya kama gabansa. Ihun da take kwararawa ne ya janyo hankalin kowa a gidan. A gigice ta shiga gidan tana kiciniya da gawar daɗin nata. Momi ta yo kanta ita ma a gigice ta kama ta suka shiga cikin gidan da gawar. Hatta ma'aikatan gidan sai da suka taru a kansa, tuni gidan ya kaure da koke-koke. Kamun ka ce me, gidan ya cika da mutane, aka yi ma wasu waya, aka ce Alhaji Muftahu ya zama marigayi. Lallai tsafi gaskiyar mai shi. Daidai da tambayar ya aka yi ta ga gawar babu wanda ya yi mata. Musamman yadda duk ta fi kowa shiga tashin hankali, kowa ita yake lallashi. Sai dai Kausar ta fi kowa zama abin tausayi yadda daɗin nata ya ci mata burin aurenta. Kenan yanzu sai dai labarinsa. Da aka sanar da Aliyu kuwa har kusan zaucewa ya yi. Washegari ya iso garin Kano. Ran da aka rufe shi ne Nafi ta yi ta suman ƙarya a cikin dare, don haka Suru ta ce a bar ta ta kai ta asibiti. Tunda yanzu duka 10 na dare ne, da wani abu ne, tunda duka yanzu 10 na dare ne. Tana ɗaukar ta a mota, gidanta ta wuce wanda babu kowa a cikinsa.
Tsakiyar dare misalin ƙarfe 2 na dare suka ɗauki mota suka nufi maƙabartar. Lokacin da suka isa dukkansu da akwai tsananin tsoro a tattare da su. Dukkansu suka fita, Nafi ta riƙe hannun Suri muryarta ƙasa-ƙasa take cewa, an ce babu masu gadi a maƙabartar nan amma kamar haske nake hangowa. Surayya ta raɓa mata ta ce ki cire tsoro Suri, banda magana kin san muna cikin hatsari ne yanzu fa. Daga nan babu wanda ya sake magana cikin sanda suka haska torchlight. Sun fi awa suna zagaye maƙabartar duk sun haɗa gumi ga tsoro da ke tattare da su. Suri ta riƙe ƙugu ta ce na gaji Nafi, gaskiya mu koma kawai mu faɗa ma Shajini ya sake yi mana wata alamar don mu gane. Da sauri ta dube ta ta ce haba Suri, ya duk ba mu ji wahalar abin da muka aikata ba, sai kawai wahalar tono shi a kabarin nasa. Cikin kasala ta ce in ko ba ki gode abin da na miki ba, ai kuwa ba za ki tsine min ba. Duba fa ki ga har 3:30 ta yi fa. A kowane irin lokaci za a iya ganin mu, kin kuma san tamu ta ƙare kenan. Nafi za ta yi magana, Suri ta ja hannunta suka yi gaba. Suna shirin fita daga maƙabartar kenan kamar daga sama Nafi ta hango wani kabari lulluɓe da jan ƙyalle. Ta yi saurin taɓo Suri ta ce ke duba min kamar ga shi can. Tana dubawa ta yi saurin jan ta ce zo mu je shi ne ƙawata. Suna ƙarasawa suka yaye jan ƙyallen sannan Nafi ta zaro gatari da masassaƙi. Suka fara tone kabarin. Sai da suka ɗau lokaci kafin su buɗe kabarin cikin tsoro da fargaba. Suka buɗe likkafanin. Nafi ta ce ai kuwa dadina ne. Nan daɗi, ai kuwa dadina ne. Nan suka kinkime shi suka kai cikin boot. Suna niyyar shiga motar ne aka hasko su da fitila. Ana kai su waye nan? A firgice suka kwasa a guje har suka so su wuce motar. Suri ta yi saurin faɗawa ta yi ma motar key. Jin haka ita ma Nafin ta shiga. Kafin ta ida zama har an yo kansu. Suri ta ba ma motar wuta suka kwasa a guje aka fara kiran jama'a. Ana jama'a ku taimaka ku tare ɓarayin gawa. Nafi ta rintse idonta don ta gama fidda rai ga nasara. Suna hawa kan titi labari ya sauya salo. Don Suri gudu take na fitar hankali. Sai da ta tabbatar babu mai bin su sannan ta ɗauki hanyar gidanta na sirri suka yi fakin suka shiga ciki. Ƙarfe 4:30 daidai na asuba agogo ya buga. Nafi ta faɗa kan gado tana faɗin Allah ya taimake mu Suri, da yau asirinmu ya tonu. Da yau asirinmu ya tonu, da mun tozarta mun wulaƙanta a duniya. Kuma da Allah ya yi wadai da mu. Suri ta ce ke dai bari tawan, yau ko rintsawa ban iya yi, don har yanzu hantar cikina ba ta daina kaɗawa ba. Nafi ta yi dariya ta ce kai Suri na tsorata da tuƙin ki fa, yadda kika san ina cikin jirgin sama. Hira suke sosai har aka yi sallar asuba ƙarfe 6 daidai suka canza mota. Suka sa gawar a cikin akwati suka kai gidan Nafi. Mai gadi ya buɗe ƙofa. Ta bayan gidan suka shiga boys quarter gami da cicciɓar akwatin. Wani ɓangare suka shiga wanda ba a ma amfani da shi. Yana da babban falo da ƙaramin bed ɗinsa da toilet don haka suka kutsa ciki. Nafi ta ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta buɗe akwatin da daɗin nata ke ciki ta gansa kwance. Ta ce Muftahu. Sai ga kuɗi na fita daga bakinsa. Ta duƙa ta kwashe masu yawan gaske suka tafa gami da sa dariya sannan ta rufe akwatin da ɗakin. Da wani shirgegen kwaɗo suka fito suka yi gaba don zuwa shaida ma Shajini aiki fa ya yi. Bayan sun dawo ne murna ta koma ciki don motar Aliyu ne a aje a cikin gidan da alama ya dawo kenan. Kallon kallo suke mai ɗauke da fargaba gami da tsoro. Don haka suka yi fakin ɗin motar jiki a mace suka nufi cikin gidan. Yana tsaye riƙe da makullin mota a hannunsa. Ko me yake nazari oho masa. Suna shigowa ya juyo da hanzari yana kallon su. Kallon da ya hautsina musu ‘ya'yan hanji. Ya ce, me kuka zo ɗauka? Ya aka yi kuka baro gidan gaisuwar? Nafi ta shiga inda inda am am dama. Suri ta yi saurin amshewa ta ce ba ta da lafiya ne shi ne na kai ta asibiti tun jiya ta ringa suma yanzu ta samu sauƙi sosai shi ne na ce bari na fara kawo ta gida ta ɗauki abin da za ta ɗauka. Sai mu wuce. Ya kaɗa kai ya ce babu wani abin da za ta ɗauka ku wuce mu je. Ya tasa su gaba suka wuce ya ja motarsa su kuma suka shige tasu. Sai da aka yi sadakar bakwai sannan Aliyu ya ɗauki Nafi suka koma gida. Aka ƙara daga bikin Kausar har sai bayan momin nasu ta gama takaba. Nafi kuɗi sun samu tarawa kawai take don cewa ta yi ai ba za ta ma fara bushasha yanzun ba.
Don kar duniya ta tuhume ta. Suna ji ana maganganun an shiga maƙabarta an sace gawa. Har da su cikin masu zagin masu irin wannan halin. Don haka aka ƙara gyara maƙabarta da masu gadi. Bayan Momi ta gama takaba ne aka fara shirye-shiryen bikin Kausar tare da rabon gado. Aka raba aka ba ma kowa nasa. Sun samu kuɗi da kadarori ba ta wasa ba. Don Alhaji Muftahu ya tara dukiya da kadarori ba ta wasa ba. Hakan ya sa Kausar ta ciro tata aka shiga hidimar biki. Shi kansa Aliyun ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin Kausar ɗin ta samu abin da take so. Ɓangaren Nafi kuwa Aliyu ne matsalarta, tana son bushasha amma da zarar ta fara zai taka mata birki, babu kuma yadda ta iya. Amma fa duk da haka sai da ta sai irin jif-jif ɗin da Suri ke da su. Sai dai Aliyu bai bar ta ta saka securities ba, don a ɓoye ma ta sai wani katafaren fili ba tare da ya saninsa ba. Duniya guda ta fara tamfatsa gini. Nafi ta rinƙa jan ra'ayin Aliyu da ya shiga harkar siyasa, amma sai ya ce mata ba yanzu ba, da sauran lokaci. Shi kansa yana son cika ma Dadi burinsa na son zama ɗan siyasa. Ƙarshen wata ya shirya, ya tafi ƙauye domin duba iyayensa. Ya gyara musu gidansu don dama tuni ya sa aka rushe shi aka yi musu na zamani. Suna jin daɗin rayuwarsu a ciki, don ya zuba musu kayan alatu, don har mai aiki ya ajiye musu yana biyan ta. Kasancewar girma ya fara jan iyayen nasa. A nan ya sami innar tasa ta ɗauko ɗan marigayiya Mariya wacce ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu. Inda ta ɗauko ɗaya babban cikinsu wanda ake kira da suna Adnan. Aliyu ya tausaya masa, mutuwar mahaifiya ai ba wasa ba ne. Da zai tafi ne ya ce innar tasa ta ba shi Adnan ɗin ya tafi da shi. Da farko ta ƙi don ta san iskancin matarsa. Sai da malam ya sa baki sannan ta bar masa shi suka tafi. Haka kawai Aliyu ya ji yaron ya shiga ransa, kyakkyawa ne jazir da shi, kai ka ce Balarabe ne. Suna tafe Aliyu ya dafa kan yaron, tausayinsa ya game masa jiki, wanda aƙalla ba zai wuce shekara 10 a duniya ba. A haka har suka iso gidan. Nafi na kwance a falo tana game a wayarta Aliyu ya shigo riƙe da hannun Adnan. Nafi ta bi shi da kallo har ya samu wuri ya zauna. Ta wurgo ido tana kallon sa a yamutse kamun ta ce, wannan yaron kuma fa mai kama da zabiya. Ina ka samo shi? Ko almajiri ka samo mana? Ya ƙara jan yaron jikinsa kamin ya ce, ya miki kama da mai neman taimako ne? Ta taɓe baki tana faɗin ai ko mai maganar bai wuce neman taimako ba. Ya ce i, amma ba a nan ba ko? Ta ce nawa? Ai sai dai kuma kar a kuma. Ya ce wasa kike yarinya, kin ji, dube ni nan daga sama har ƙasa, na wuce na nemi taimako a wajenki. Wannan da kike ganin sa yaron ɗiyar yayar mahaifiyata ce. Dan mamansa ta rasu nake son riƙe shi na ba shi kyakkyawar kulawa. Tashi ta kamun ta ce wallahi baka isa ba. Aikin banza gayyar arna a idi. Dole ka ɗauki yaron nan ka maida shi inda ka ɗauko shi. Ai ka gane ko? Ya ce a'a, sai dai idan na ji saukar bugu zan gane, kin ji uwata? Ta ƙara zuga ta ce ka ga malam, ba neman magana nake ba, umarni nake baka, ba wai shawara ba. Ba zan zauna da ɗan wai wata gawa ba. In ko ka ce sai ya zauna to wallahi sai ya gwammace yawon bara da zaman gidan nan. Don sai na mayar da shi abin tausayi. Aliyu ya miƙe tare da yaron ya kalle ta sama da ƙasa sannan ya ce to faɗa ma kaji don su tattabaru tashi suke. Bai saurari abin da za ta faɗa ba ya wuce abinsa yana ƙwala ma Ladidi mai aiki kira. Ta fito a guje. Ta fito a guje ya ce ina Binta? Ta ce tana ciki. Ya ce kira ta ita ma ku zo tare. Ba ta fi minti 5 ba suka dawo sai kwasar gaisuwa suke. Ya amsa ya ce musu kun ga yaro ne ga shi ɗan uwana ne na jini. Mahaifiyarsa ta rasu nake son don Allah ku ba shi kulawa yadda ya kamata. Duk wani abu da ake buƙata ku min magana. Suka amsa da to, an gama ranka shi daɗe, insha Allahu za mu riƙe shi bisa amana da gaskiya gami da kulawa. Binta ta ja hannun yaron tana faɗin meye sunanka? Ya ce Adnan. Ta ce yaro mai kyau da shi kuwa tubarkallah tamkar Balarabe. Ta ja yaron suka wuce ciki shi ma ya wuce ɓangarensa ba tare da ya ƙara waiwayenta ba. Abin ya ƙular da ita. A zuciyarta ta ce lallai Aliyu da ni kake zaune.
Da ka san da wacce kake zaune da baka isa ne maka umarni ka take ba. Wallahi sai ka yi nadamar kawo yaron nan cikin gidan nan. Don yanzu ne za ka gane cewa Nafisan da ka sani ashe kallon shegiya ce, ashe ƙwallon shegiya ce baka sani ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.